Da ainihin wato ya baƙunci ƙasar Kamaru, wato akan wato wa'azuzzuka ko da'awa na addinin Musulunci a wannan ƙasa tamu, a wannan birane namu na ƙasar Kamaru. Sunana Barista Yahaya Haruna, wanda nake jagoranta wannan shiri na musamman. Masu kallo da sauraro, ga ainihin wato lambar da Injiniya Adamu Sado ya saka. Wannan lamba ita za ku turo da saƙonninku ta WhatsApp. Don Allah a taƙaice, tambaya a taƙaice, ainihin wato wanda malam zai baku amsa a kai, insha Allahu Rabbi. Malam Professor Abdallah Usman Gadon Kaya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da zuwa.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da yamma, barkanku da kasancewa wannan lokaci, kuma kasancewar mu a wannan lokaci na gidan talabishin na Hausa Bakwai a ƙasar Kamaru a garin Douala.
Madalla, malam, ga ka a ƙasar Kamaru, ga ka a birnin Douala, yau ga ka a gidan Hausa Bakwai. In ban manta ba, shekara 3 da ya wuce, lokacin da na ziyarce ka ofis ɗinka na Alyaƙin, muka yi shiri da kai, ka yi alƙawari cewar in ka zo Kamaru za ka halarci gidan, ainihin za ka ziyarci gidan talabijin Hausa Bakwai. Kuma kullum ana baka labarin cewar ana ganin wa'azuzzukanka, huɗubobinka, duk abin da ya wuce a tashar Hausa Bakwai ana gaya maka. Yau ga ka Hausa Bakwai, malam. Ya ka ga Hausa Bakwai daga yau shekara 5 da kafuwa? Abdullahi Sado ya kafa Hausa Bakwai, farin hula, ba gidan tibin gwamnati ba, mai zaman kansa. Ya ka ga Hausa Bakwai, malam, da ka shigo?
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa salatu wassalamu ala rasulihil amin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in, wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa na mutanen duniya gaba ɗaya da kuke kallon mu, kamar yadda ɗan uwa Barista Yahaya Haruna ya bayani, insha Allah na kawo ziyara gidan wannan talabishin wanda gidanmu ne.
Gidanmu ne gaskiya.
Alhamdulillah, mun gode Allah. Na yi ta mafarki, na yi ta burin, na yi ta sha'awar Kawo muku ziyara, gaisa da ku.
da alƙawari.
Wallahi ba wai dan na zo wa'azi nan Kamaru ba. Wallahi wato ko da haka kawai kun cancanta in bugo jirgi in taho in kawo muku ziyara don in jaddada muku godiyar musulmi da al'ummar mu gaba ɗaya na Afirka akan hidimomin da kuke wa addini, wa'azukan da kuke sawa, shirye-shirye na malamai da kuke yi, da program da kuke da ya shafi harkar iyali da sauransu. Kuma ina muku albishir cewa aikin ku yana kyau. Mutane suna gani, suna yabawa, kuma suna fata alkhairi. A Najeriya dai, ni a Najeriya nake. Wallahi ba zan iya gaya muku adadin ɗan adam da na sani yake kallon ku ba, yake bibiyar shirye-shiryen ku ba. Wasu da yawa ma fa sun ɗauka a Najeriya ku.
Haka ne.
Ashe wai yau Hausa Bakwai ɗin nan wai a Kamaru take.
A Kamarun ma a Duwala.
A Kamarun ma a Duwala. To gaskiya dole za ku koma Najeriya. Ƙwarai da gaske.
Malam, babu laifi.
Dr. Abdullahi Sado.
Ina jin ka, malam.
A gaya masa lalle Najeriya tana bin sa bashi. A taɓa yin magana Hausa a duniya ba a sa Najeriya ciki ba. Ai dole ne, muna nan muna jiran sa a Kano ya zo buɗe mana ƙaton studio mu sakata mu wala.
Babban ofis.
Eh, mu yi mu sakata mu wala. 'Yan kasuwan mu su samu inda za a musu talla, malaman addini su samu inda za a musu da'awa a karantar da su. Kuna ƙoƙari ƙwarai da gaske, kuma kun samu ma'aikata ƙwararru wanda suna sa abubuwa akan tsari, kuna tafiya da zamani, sannan kuma kuna kula da haƙƙoƙi na mutane, ba kwa sa abun tashin hankali, ba kwa sa abun rikici, ba kwa sa abun da zai sosa zuciyar wani. Kowa yana faɗin alkhairi gare ku, kuma wannan yana nuna wani abu, yana nuna irin kyakkyawan niyya da shi ɗan uwa Abdullahi Sado yake da shi da masu taimaka masa gaba ɗaya wajen kafa wannan talabishin. Fatan mu Allah ya sa muku albarka, Allah kuma ya datar da ku, Allah kuma ya yi muku mai kyau, kuma Allah ya sa al'umma su amfana da ku gaba ɗaya.
Madalla, malam, da fatan idan muka zo Kano za a ba mu duk gudunmawan da ta dace.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah. Ai kun ba mu gudunmuwa, kuna kan ba mu gudunmuwa. Kuma babu dalilin za ku zo ba mu ba da gudunmuwa ba, za mu iya abin da za mu yi in Allah ya so.
Na'am. To, madalla. Insha Allah, malam dai Professor Abdallah Usman Gadon Kaya sanannen mutum ne wanda yake ba ma sai mun yi bayanin tarihinsa ba ko shi wane ne, domin Hausa Bakwai ni kaina sau biyu ina tattaunawa da shi insha Allah a jihar Kano. Malam, yanzu abin da muke so mu yi magana, malam, kwanakin baya akwai abin da ya faru a jihar Kaduna a ƙasar Najeriya, hatsarin da aka samu na tsautsayi, ainihin wato da sojojin Najeriya suka jefa bom akan 'yan maulidi a ƙaramar hukumar Igabi a Tudun Biri. Malam, akwai malamai da yawa Sun fito sun yi magana, kai ma ka fito ka yi magana, akwai malamai da yawa kuma wa'ansu sun samu saɓani duka akan wannan matsalan ɗin. Malam, an samu irin wannan matsalan ɗin a jihar Nasarawa shekaran da ta wuce, wanda yake nan ma ainihin an yi ma al'umma talakawa wanda suke a ruga 'yan ƙauye irin wannan kisan gillan, an yi a jihar su Zamfara. Wannan shine kashi na 13 da ainihin sojoji suka yi wannan, aka ce kuskure ne kuma ba a ɗauki mataki ba. Malam, me za ka ce akan matsalan tsaron da ake fuskanta, ga 'yan ta'adda kuma sojoji suna kashe mutane, akan ana maganan kuma a ce kuma kuskure ne, ga 'yan ta'adda su ma suna kan mai uwa da wabi?
To, magana ta gaskiya, wannan wani abu ne na ɓacin rai da wato ba ma son jin daɗin, ba mu jin daɗin wannan magana. Kuma muna cike da damuwa, har yanzu ba mu huce ba. Irin wannan bala'in da ya samu 'yan uwanmu a jihar Kaduna, a ƙaramar hukumar Igabi, a Tudun Biri. Kamar yadda kai bayani, tabbas 'yan jaridu sun faɗa, kafafen yaɗa labarai sun faɗa cewa mutane suna nan suna taron su a ƙauyensu, a garinsu, ba 'yan fashi ba ne, ba 'yan ta'adda ba ne, ba 'yan zubar da jini ba ne, ba 'yan komai ba. Aka zo aka sake musu bam aka kakkashe, Allah kaɗai ya bar wa kansa iya adadin mutane.
Adadin mutanen da suka mutu.
Allah kaɗai, Allah kaɗai. Wannan alƙaluma dai na 'yan jarida sun faɗa abin da suka faɗa. Amma idan ka je garin, akwai abokanan malamai masu da'awa sun kai ziyara wurin, labarin bai da daɗin ji.
Gaskiya.
To, kamar yadda ka faɗa, ana ta lissafi wurare da yawa ya yi ta faruwa a Najeriya, sai a ce kuskure ne. Kuma abun mamaki, abun mamaki, ƙasa irin ta Najeriya, Afirka mai matsayi mai girma a duniya, da take da ƙwararrun sojoji, take da ainihin ƙwararrun masana da 'yan boko da wayayyu da sarakuna da malaman addini da waɗanda suke sun san duniya, sun san me take ciki. An yi wannan ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ba huɗu ba, ba biyar ba, ba shida ba, ba kaza ba, kamar yadda kake bayani.
Har 13.
Har guda 10 duk akwai lissafi. Ni da na ga wani rubutu ma na wani wanda ya yi, wuraren ai suna nan da yawa, amma duk a matsayin kuskure ne. To ni abin da nake ganin wannan abun na farko, babban abin da nake tuhuma a kai shine wato muna da raunin shugabanci. Idan har akwai shugaba tsayayye wanda ya san hakkin al'ummarsa kuma yake cika alkawarinsa da ya yi na kula da rayuka na mabiyansa, wallahi bai kamata ya bari a yi wannan ba. Kuma mun faɗa a huɗuba, mun faɗa a karatu cewa duk shugaban da a zamaninsa aka kashe rai ɗaya, ba biyu ba, ba uku ba, ba huɗu ba, ba biyar ba, rai ɗaya, wallahi sai ya tsaya gaban Allah, sai ya tsaya gaban Allah, Allah ya tambaye shi akan jinin da aka zubar. Na kusa da su su gaya musu, sanar da su. Dan ran ɗan adam ba ran banza ba ne, ko na kaza ka kashe ko dabba ka kashe, haka kawai sai Allah ya tambaye ka, ballantana ɗan adam. Mutanen da suna da dalilin zama, garinsu ne, ƙauyensu ne, suna cikin rayuwarsu a cikin daji, su ba wutar lantarkin kirki ba, su ba tsaron kirki ba, asali ma 'yan ta'adda ne a kewaye da su, ba su samu wani abun kulawan arziki ba, su ba makarantar kirki ba, su ba abinci mai kyau ba, su ba kaza ba. Sun fito suna al'adarsu da addininsu, suna yi daidai gwargwado yadda suka fahimta. Kawai wani ya zo ya kashe su haka kawai. Wannan ba kuskure ba ne, ganganci ne.
Na'am, malam, bayan abun nan ya faru kusan sau 10, har yanzu ba mu ga sojan da aka ɗauki mataki a kansa ba, aka hukunta shi akan wannan. Akwai sojoji sun kashe mana babban malami Sheikh Goni Asami daga jihar Neja, wanda yake su ma har yanzu ba mu ga an hukunta su ba. Malam, ba ka gani wannan akwai rauni ma a ɓangaren shari'ar mu a ƙasar Najeriya, wanda 'yan ta'adda ma ba a hukunta su, ballantana sojoji su ce sun yi kuskure, su ma babu hukunci?
Daman daga cikin matsalolin Najeriya, ai haƙuri, mu dai a ƙasashen mu na Afirka, Najeriya babbar ƙasa ce a Afirka, amma tana cikin ƙasar da take wato akwai corruption, akwai lalacewa da yawa, da rashin ɗabbaka doka da bin doka da oda. Yanzu nan a ƙasar Kamaru nake, na shigo na ga doka, na ga oda, na ga yadda suke ƙoƙarin bin doka da oda, amma mu banda mu a Najeriya, daman ai rashin ɗabbaka dokar ta sa an yi an maimaita, an yi an maimaita, Kowa yana abin da ya ga dama.
kowa ya yi abin da ya ga dama.
To wannan kuma abin da zai iya bayarwa nan gaba, in ba an yi da gaske ba, to mutane za su ɗauki makami, su ma su rinƙa ramawa ko su rinƙa kashe mutane. Daidai gwargwado a batun shi wannan malami namu da aka kashe a jihar Yobe satin nan da ya wuce, a ranar da aka yi wannan abin, wani ɗan uwa ke gaya min, ni dai ban ji ba, yana cewa kotun ainihin wato ta yanke wa hukuncin kisa ga shi wannan wanda ya kashe wannan malami.
Sannan kuma abokin tafiyarsa da ya raka shi kuma an sa masa, ina jin hukuncin zama a kurkuku na shekara 10 ne ko 20 ko na makamancin wannan, ban sani ba. To shi ma kaga la'alla zaka iya cewa an yi ne don a ɗauki hankalin mutane a can, a ɗauka cewa an je an yi wani abin kirki. Fatan mu a fito a kashe shi, kowa ya gani an kashe shi, ba wai a takarda a faɗa.
Ba wai a ce an yanke mai hukuncin shekarun zaman gidan yari ba.
A'a, shi an ce kashe shi za a yi, abin da aka faɗa, shi wanda ya kashe malamin, abin da suka faɗa kenan. Wannan dole mu yaba musu, dole mu musu ainihin.
To ai malam, sai mu har mu ga su zartar ba, domin da yawa akwai wanda ake yanke hukuncin kisa ba a zartar masu.
Ya ƙwarai kuwa, shine a na gaya ma, saboda yanayi irin na Najeriya ba garanti, ba tabbas. Ba mamaki wannan mutumin ka gan shi wata rana a bakin kasuwa yana shan rake, ba wani abu mamaki ba ne.
Malam, lokacin da abu ya faru a Tudun Biri, gwamnoni, shugabanni, yan majalisu, sanatoci sun ba da albashinsu, gwamnati ta yi alkawarin gina musu hanya, asibiti, makaranta da wasu abubuwa. Malam, kana ga kuwa ya aka yi gwamnati ta mai da hankali akan wannan, domin abu ya daɗe yana faruwa?
An yi ta kira ga gwamnatoci, an yi kira ga sanatoci, an yi ta kira ga an yi manyan-manyan shugabanni da sarakuna su ba da gudunmawa, amma duk gudunmawar da suka bayar ai bata kai ta kawo ba. Mutum ɗaya diyarsa a musulunci miliyan 200 ne da arba'in da wani abu ko kusan 50. Mutum ɗaya, ko ba gane me nake faɗa ba? Mutum ɗaya idan za a ba da diyarsa shi kaɗai miliyan 200 ne da arba'in da wani abu. To mutum nawa aka kashe?
Kusan mutum fiye da
Wani ya je ya ba da albashinsa, wani ya je ya ba da miliyan 2, wani ya ba da miliyan 7, wani ya ba da miliyan 10. Ko na mutum ɗaya ba a biya ba. Da aka bai yi ba. Hanya suke buƙata?
Wai wannan da sunan taimako ne suka ba da.
Eh, to wannan Eh, to wannan ya kyau in dai dan diya ne aka biya, to wallahi bai yi ba.
za a biya diya. A wannan suka ce
amma taimako wannan yayi, Allah musu albarka, Allah saka musu alkhairi waɗanda suka ba da gudunmuwa. Mun samu labarin wasu manya a cikin ƙasa sun ba da gudunmuwa. Sun kyauta, sun kyauta ƙwarai ƙwarai da gaske. Amma dai cikin gudunmuwar da za su bayar sai an binciko wanda ya yi wannan abun, an ɗau mataki a kan shi.
Madalla, sojoji sun ɗauki alkawarin cewa za su bincika kuma za su hukunta wanda ya yi wannan al'amari.
To Allah ba su ikon yi.
To Allah
Allah ba su ikon muna goyon bayan su kuma muna jira mu ji a ɗau mataki a kan su.
Madalla malam. Malam, an samu saɓani da yawa ɓangaren malamai, wasu su ce mutanen nan sun mutu akan hanya ba ta da kyau, wasu su ce mutanen sun mutu akan hanya mai kyau, akan hanya addini. Malam, me ra'ayinka kai akan?
Gaskiya bai kamata ma barista ku rinka kawo wannan magana. Wani malami ne ya faɗi wannan? Ba wani malami da yake mai da aka ce da shi malami ne zai faɗi wannan magana, babu shi.
Na'am.
Ku daina ɗaukan 'yan hayaniya, ka san akwai 'yan hayaniya, 'yan ruɗu waɗanda suke saka rigar malinta suna tada ƙura ne kawai don duniya ta gansu Wannan ba an zalunci ilimi.
su ce su malamai ne.
Ba wani mai ilimi mai hankali da ya san me yake yi. Yana da tsoron Allah zai buɗe baki ya ce waɗannan mutane da aka zo aka kashe su ba su san hawa ba su san su da mazansu da matansu da yaransu, a ce wai sun mutu wai akan wata hanya wacce suke ba daidai ba. Amma na yadda idan an zo an baje a fili, shin me suke yi? Suna wani abu ne da sunan maulidi. Maulidi bid'a ne.
Na'am.
Maulidi bid'a ne. Ka ce suna kan sabo, sun aikata sabo. Mutum nawa ne a cikin musulmi yake mutuwa yana aikata sabo? Ba wai goyon baya nake ba. Abin da suke kai ba daidai ba ne, sun yi kuskure.
Na'am.
Amma kai musu uzuri. Mutanen ƙauye ne. Yanzu shi malamin da zai je buɗe baki ya ce sun mutu akan bata, ya taɓa zuwa ya musu wa'azi? Akwai wani malami shahararre da ya shiga ya je ya buɗe makaranta ya karantar da su? Ba su da uzuri. Wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula.
Madalla.
Akwai jahilai a cikin su, akwai wanda ba su da ilimi, akwai dattawa, akwai tsofaffi, akwai yara ƙanana. Ya zaka zo ka musu wannan hukunci? Rashin hankali ne da dabbanci. Mutum ya buɗe baki waɗannan mutane bayan an musu wannan kisa wai ka ce wai sun mutu, wai halakakku ne, tababbu ne. Wannan rashin hankali ne. Kuma wannan ba ilimi ba ne. Saboda haka ku daina ma sa shi a cikin wai lissafin wai malami. Ba wani, ai akwai malamai a Najeriya sanannu. An yadda a ce sun mutu suna aikata sabo. Amma kuma Allah yana iya mutum uzuri. Allah yana iya mutum uzuri ya aikata wani abu, shi yana nufin Allah ne, amma jahilci da rashin gane abin ya je ya aikata, sai Allah ya masa afuwa. Da haka wannan magana ba ita ake ba. Yawwa, ba ita ake, wannan ba ita ake magana. Mutanen nan sun mutu suna musulmi, Allah kalli ka ce sun mutu suna musulmi.
Shikenan.
Abinda za mu ce Allah ya yafe musu, sun yi laifi da kurakuransu, Allah ya yafe musu. Ni ma zan iya mutuwa ina laifi, shi ma zai mutu yana laifi. Ba mamaki shi wanda zai buɗe baki ya ce sun mutu akan ba daidai ba, barnar da yake billahi azim ta fita su. Yanzu shi wanda ya wannan magana ya faɗi wannan cewa sun mutu, wallahi ta'adin da yake wa addinin musulunci, billahi azim waɗannan mutane insha Allah sai sun riga shiga aljanna. Ta'adi da barnar da yake wa musulunci wallahi.
Na'am.
Ko ba ba Wato ni ban ji daɗi ka kawo wani malamai, wani malamai, wani malamai, ba wani maganar malamai.
Na malam, a ƙarshe bayani akan tsaro ne kira za ka yi ga gwamnati, matsalar tsaron da yake fuskantar al'ummar Najeriya gaba ɗaya an general.
Kullum barista muna faɗa, kullum muna maimaita, Najeriya ƙasar mu ce, kuma muna son Najeriya. A nan aka haife mu, a nan muka rayu. Ita ce Ingilan mu, ita ce America mu, ita ce Saudiyar mu, ita ce ko ina ɗin mu. Ba mu da wata ƙasa sama da Najeriya. Kuma mu ɗan Najeriya ne, ba jefo mu aka yi ba, ba komai ba. Tabbas a duniya daga cikin ƙasashen da suka lalace akan rashin tsaro akwai Najeriya. Kuma ina so in shaida maka, wallahi yanzu irin ɓarnar da ake, zubar da jini da kidnapping da satar ɗan adam da tijarar mutum, duk duniya a lissafi da binciken da muka yi, duk duniya, duk duniya a binciken da muka yi, duk duniya ba inda ake wannan rashin mutunci irin Najeriya. Babu. Ko yanzu nan wani yake gaya mu, yake cewa a nan Kamaru, duba nan ƙasar Kamaru, in aka kashe mutum ɗaya a anguwa, mutum ɗaya,
Gaskiya za a kama mutane
za a kama, sai an tsaye da komai anguwar, sai an daina shiganta.
Haka ne.
Mu ko fa?
Haka ne wannan.
Mu ko fa babu wannan maganar. Da haka ni kullum abin da nake faɗa shine, wallahi shugabanninmu na Najeriya, ku ji tsoron Allah, da 'yan siyasa da sojoji da jami'an tsaro da waye, ku ji tsoron Allah. Kun kashe mana ƙasa, ƙasa ta lalace, kuna ta gina gidaje a ƙasashen Turai, kuna tafiya shaƙatawa, kun hana mu kwanciyar hankali da jin daɗi. Kuna da mulki Allah ya baku, amma ba ku amfani da damar da Ubangiji ya baku ɗabbaka doka akan kowa. Yanzu irin wannan ɓarnar da aka yi a jihar Kaduna, duk tsakaninsu da 'yan ta'addan, wallahi malam, bai wuce kai ihu a ji ba.
Haka aka ce, ba nisa.
Ba nisa. 'Yan ta'addan suna nan suna ta'addan, suna cin ƙarfi, suna da bindigogi, suna da makamai, suna yin abin da suka ga dama, su tsoratar da soja, su tsoratar da ɗan sanda, su tsoratar da malamin addini, su tsoratar da kowa, kuma an san har inda suke. Yanzu irin ku 'yan jarida, kai ɗin nan yanzu barista, in kana so ka hira da wannan 'yan ta'addan, billahi azim za ka je har ɗakunan su, har gidajen su, ba inda ba za ka je.
Ƙwarai da gaske. To me yasa sojoji, me yasa ba a ɗauka mataki
To wannan dai ku ne 'yan jarida, ku ya kamata ku yi. Mu iyakaci masu wa'azi akan mambari za mu ce a ji tsoron Allah, a bi manzon Allah, a yi adalci, a yi gaskiya. Muna faɗa, muna maimaita, amma ba sa aiki da abin da muke faɗa.
Madalla.
Su suka riga suka sani. Dole a Najeriya akwai wata kullalle ne, akwai wata shegiyar aba a ɓoye da ake da wata ajanda a ɓoye, a amintar da maɓarnaci, a kashe wanda yake talaka miskini. Kuma sai Allah ya tona asirinsu. Wallahi Allah bai zai bari ba. Duk mulkin da yake tafi akan zalunci da ba a kula da hakkin talaka, ba a kula da hakkin wanda yake mai rauni, billahi azimu Allah baya bari, kuma sai Allah ya ɗau mataki akai.
Madalla. Malam, gaba ta biyu, muna a ƙasar mu ta Najeriya ana cikin tsadar rayuwa. Tsadar rayuwa, kowa yana kuka akan abubuwan da suke faruwa a ƙasar Najeriya. 'Yan kasuwa da masu mulki, komai ya ƙara tsada. Ana cewa 'yan kasuwa bakin su ɗaya da masu mulki. Malam, kuna ƙoƙari ƙwarai da gaske akan wannan. Wani ƙarin kira za ka yi akan ainihin waɗanda suke da hali?
To mu kan dai gaskiya yanzu a Najeriya Allah dai ya rufe asiri. Mu yanzu ai abin da ya saura kawai malam, su tura mana ƙasa su binne mu a kabari kawai. Ai duk wani talaka an gama kai shi bango a Najeriya. Bala'in tsadar al'amura, abinci ya gagari mutane, kayan masarufi ya gagari mutane. Barista, bari in gaya maka abin da yanzu wasu 'yan kasuwa suke marasa tsoron Allah a Najeriya. Wallahi group ne da su, ko na WhatsApp ko na abu, da sun tashi suna so za su ƙara kuɗin abu, waya kawai za a yi sai a tura. Wani ya ce a gabansa ogansu mai gidansu kawai ya buga waya, ba hawan dala ba wani komai, sai ce yanzu kaya ya dawo kaza. Saboda Kai tsaye kawai.
Kai tsaye.
Da haka duk abin da ka je ka siye shi a Najeriya a yau, gobe in Allah ya sa da idan ka je ba da wannan farashin za ka siye shi ba, karuwa zai yi. Kuma abun bakin ciki, abun ciwo, an makale akan dala. Kowa wai dala ta yi tsada, dala ta yi tsada. Mun yadda dala ta yi tsada, mun yadda dala ta yi tsada, amma idan me yasa idan dalan ta sauko ba kwa ragewa?
Abu baya saukowa, gaskiya ne.
Shi yasa Allah baya sa albarka a cikin abin da suke yi. Dalar ta sauka kwanan nan, ai dalar ta sauka ta yi ƙasa, amma wallahi ba su rage ba. Mai kosai ta ƙara kuɗin kosai, dala ta yi.
Abu kuma bai
Mai wheelbarrow fa, mai tura yalan In kai wani ya je ya sayi wheelbarrow, ya je ya sayi a yalo, ya ga an bashi dan firit, yana magana ce kai yanzu wannan kaza ce, kai baka san dala ta hau ba.
dala ta yi tsada. Kaman a kaman da dala yake so.
Ka duba dan Allah. Ka duba dan Allah, komai ya lalace. Duk da na san cewa tsada gaba ɗaya a duniya ne, amma akwai ƙasashen da hatta Afirka wannan rashin hankalin da ake, wallahi tallahi ba a yi. Mu kam a Najeriya na gaya maka, sai dai ku taya mu da addu'a.
Malam, yanzu haka saifa ta fi naira daraja.
To ka gani?
Saifa ta fi naira daraja.
Saifa.
Nesa ba kusa ba, amma da naira
Sefa ta Kamaru, sefa ta Nijar.
Gaskiya.
Duk ta fi naira.
Da naira tana sama da sefa, amma yanzu naira ta lalace, malam.
Ai sun gama kashe mu ai. Sun gama kashe mu.
Malam, muna son ganin ku a siyasa, malam. Malamai da yawa idan suka shiga harkan siyasa, kamar misali babban farfesa mu, Farfesa Isa Ali Ibrahim Pantami, a shi kaɗai aka ba shi lamban yabo ta girmamawa a duk ministocin shugaba Muhammadu Buhari, wanda ainihin wato ya yi kusan 95% a ayyukansa. Wannan malami kuma ya fuskanci ƙalubale da dama lokacin ta ɓangaren mu kanmu musulmi da kuma ainihin ɓangaren wanda ba musulmai ba. Malam, muna so mu ga irin su Pantami, irin ku malamai kun shiga siyasa, domin in akwai malamai a wannan gurin, duk lalacewan abu ana samun gyara. Malam,
Ni bari maka gyara, bari maka gyara. Ni a fahimta ta, Professor Isa Ali Ibrahim Pantami ba siyasa shiga, ma'aikacin gwamnati ne. Ɗaukansa aka yi aka bashi minista.
Kwanan nan an yi fira da shi, malam, ya ce ai ya riga ya gama shiga siyasa.
To ai ni fahimta ta ai na gaya. Ni a gurin an ce dan siyasa wanda ya je yi campaign, ya yaƙi, ya ci
ya yaƙi neman zaɓe.
Shi ai ya fi ƙarfin ya je wannan abin da ake yi. Shi nagartarsa aka gani.
Aka ɗauke shi.
Ko ba ka ba ne? Yana zaune a gidansa yana karantarwa a jami'ar musulunci ta Madina ba. Aka tura masa, aka aika masa, aka gayyato shi, ya zo ya ba da sabis, ya ba da gudunmawa. Amma wani sai ya zo ya fito ya zage shi, ya ci mutuncinsa cewa kaza. Yanzu duk wanda ya zo shikenan, idan ana siyasa gwamnati ɗauke ta bashi ofis, ya zama ɗan siyasa. Sai dai a ce la'alla ya zama ma'aikaci, kaddara ma ya shiga ma siyasar a matsayinsa na malamin addini, yana da yanci ya shiga, shi ma ɗan Najeriya ne. Ba kuma ba wani dalili da ya haramta masa ko ya a ka'idance, a gwamnatance, waye da sauransu. Tabbas ɗan uwa ya yi ƙoƙari, kuma alhamdulillah da yake yana tare da malamai, kuma ya yarda shi almajiri ne, yana kuma da'awarsa, bai daina karantarwa ba. Ni da shi mun yi magana, ni da shi mun tattauna lokacin yana kan minista ɗin, mun tattauna da shi, na ce masa, malam, damar da Ubangiji ya baka ka ci gaba da karantar wannan a masallaci. Ya ce wallahi malam ba zan bari ba. Kuma har yayi ya gama bai daina koyarwa ba. Ya buga mana tarihi, kuma ya nuna nagartar ilimin addini. Alal aƙalli mun faɗa, mun yi bayani, bokon Allah ya bashi, wayewar Allah ya bashi, ilimin addinin Allah ya bashi. Ban ce baya kuskure ba. Wallahi malam ɗan adam ne, zai iya kuskure, zai iya daidai. Amma muna kyautata masa zato alkhairan da ya yi mu a wajenmu, a fahimtar mu, ya fi sharrin da ya yi.
Malam, me yasa?
Kuma ina zuwa, bari in gama. Kuma ina yi wa mutanen mu gyara. Kullum idan ɗan uwanmu ya samu dama, To a lokacin mu kuma muke da bakin zagi.
Shi nake son tambaya. Ga fastoci.
Yanzu ministoci, fastoci a Najeriya, fastoci, fastoci, fada fada, a senate, waye, wallahi tallahi ba za su iya ba. Mataimakin shugaban ƙasan kansa gaba ɗaya babban fasto ne, coci ne shi mai zaman kansa. Da kaina na shiga gidan shugaban ƙasa a lokacin suna mulki, wallahi da safe da ido na na ga gashi jib ɗinsa an zo an kawo shi, an sauke shi, ya shiga cikin coci yana sabis ɗinsa, ba abin da ya dame shi. Amma mu malamin addini da ya zo, ko wani mai addini ko wani mai son addini, sai a yi ta zagin sa, a yi ta la'antar sa, mai kun su yi mai addu'a ta alkhairi sai su yaɗa sharri. To yanzu gashi ai kujerar tasa baya nan. Yanzu da yana nan alƙalli da mun samu ci gaba ai.
Gaskiya.
Yanzu wa aka bawa? Ina ce yanzu duk gashi nan an raba mukaman an abu nan, ba wani wanda zaka ce misalin kaman shi din ne ko yake da matsayi na addini irinsa.
Babu.
Kullum muna ɓata sunan addini. Yanzu wannan ai kashe gwiwa ne ga duk wani wanda yake da basira da ilimin boko da wayewa yake da addini, so ake a hana shi ya shiga ya ba da gudunmawa a gwamnati. Saka muna kira ga duk wanda yake da sha'awa ko siyasar ko aikin gwamnati aka ɗauke shi ya zo ya shiga ya je ba da gudunmawa, ya rabu da zage-zagen jahilai da waɗanda suke mahassada makiya, ya yi abin da ya kamata ya daidai gwargwado. Amma ba ma tsarkake mutum, lalle yana iya yin kuskure, lalle yana iya daidai, amma mu kan muna farin ciki mu ga ɗan uwanmu ya shiga gwamnati yana ba wa mutane taimako, ya ɗauki mutane aiki daidai gwargwado, ya taimaka wanda zai taimaka, hatta abubuwa na addini ya samar wa addinin musulunci matsayi da daraja. Alal aƙalli ga liman nan ya zama minista, alal aƙalli ga mai huɗubar juma'a ya zama minista, Kuma bai bar karatun ba, yana yi, yana zama yana karantarwa.
Kuma bai bar karatun ba.
Da haka ni abin da nake faɗa a nan shine, yan uwa, mu rinka kyautata wa junanmu zato. Kuma yan jarida ku rinka yaɗa alkhairi. Ba a ce wai dan wani malami ne an bashi mukami a gwamnati ba zai saba Allah ba ko ba zai kuskure ba. Zai iya kuskure, amma in an yi haƙuri wa wancan, shi dan me yasa ba za a yi masa haƙuri ba? Allah ya taimaki duk mai kyakkyawan niyya, Duk wanda yake mai kishin addini, muna fatan Allah ya bashi, Allah ya bashi, Allah ya taimake shi.
Madalla. Madalla malam, kamin mu ɗauki tambayar masu kallo da sauraro, duk da lokaci ya kusa, Malam, a tambaya ta kusa ƙarshe, malam, ka shahara wajen kiran mazaje ɓangaren auratayya, a yi adalci, a yi adalci. Mafi akasari a ƙasashenmu maza da yawa suna zaluntar matansu. Mafi akasari mata suna yawan kuka da zaluncin da maza suke musu, musamman in sun mace ta fi ɗaya ko biyu a gidajensu. Haka zalika maza ma suna kuka, amma sun fi ƙaranci akan kukan maza. Malam, kuna ta ƙoƙari a wajen wa'azukanku, me yasa har yanzu da yawa mata da yawa suna yawan kuka akan wannan?
To, Daga cikin waɗannan matsaloli, barista, shine mun faɗa muna maimaita, duk lokacin da mutane, al'umma suka nisanci addini, to zaka ga ba za ka ga abu daidai a cikin rayuwarsu ba. Malam, akwai jahilci, akwai rashin karatu, akwai rashin girmama dokoki na Allah da na Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Wallahi idan ana baka labari barna da mutane suke a cikin gidajensu, barna, wasu sun fi har masu addini fa. In ka ga mutum ta'adin da yake a gidansa, cutar da iyalinsa, zaluntar 'ya'yansa, zaluntar matan shi, abun bai da daɗin faɗa. To mun nisanci Allah, mun nisanci manzon Allah, da haka dole mu zo mu aikata abin da muka ga dama. Da haka abubuwan da ake wa mata yanzu, misalin ka duba janibin ciyarwa, da yawa da yawa yau a cikin ƙasashen nan namu na Afirka akwai mazajen da ba sa iya ciyar da iyalinsu. Allah ya faɗa: liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Mai yalwa ya ciyar daga yalwarsa, wanda aka tauye mai dukiya ya yi dan abin da Allah ya bashi. Amma yau mata nawa suke kwana da yunwa? ‘Ya'ya nawa yau suke bin kasuwa suna tsince tsince? Ga ubansu yana raye, ba ciwon suga, ba hawan jini, ba komai, amma ya zama banza, baya da iya ɗaukan nauyin iyalinsa. Wani a filin karta zaka gan shi wallahi. Yanzu wata mata take gaya mun, take cewa gashi nan mijinta da ƙarfinsa da lafiyarsa, amma baya iya ciyar da su, baya iya biyan kuɗin makaranta, baya iya biyan kuɗin haya. Namiji a zo a lissafa maka a gida duk wani responsibilities, nauyi na ɗaukan kulawa da iyali baya yi, baya iya biyan kuɗin haya, sai an yi ƙoƙarin a kore su. Kuɗin makarantar yara an koro su a boko, an koro su a islamiyya, abinci baya iya kawowa, yana zaune kuma. Amma fa idan ya fita fa zai je ici mai kyau, isha mai kyau, saboda rashin tausayi, saboda rashin jin kai. Ka bar magana zalunci. Mutane malam, mutum ya je ta ƙara aure bai san ka'idar ƙara aure ba. Ƙarin aure, ƙarin aure, ni ban ce kar a ƙara aure ba, ƙara aure, ina cikin masu cewa a ƙara aure, amma wallahi duk mutumin da yake ya ƙara aure bai yi adalci tsakanin matansa ba, ina shaida maka wallahi dalilin aurenka sai ya kai ka jahannama. Alƙawari ne, duk mutumin da ya yi aure yake zalunci tsakanin matansa, ya fifita wance akan wance ba tare da dalili na shari'a ba, amala ila ihdahunna, annabi ya ce sai ya tashi ranar tashi alkiyama ɓangaren jikinsa gaba ɗaya a shanye a zube. Allah kuma sai ya masa uquba. Kuma yar yadda ka aura ɗin nan yar wani ne, kai ma za a iya zuwa auri taka yar aje a mata azaba, ba za ka taɓa jin daɗi ba. Da haka wannan abubuwan suna faruwa da yawa a cikin gidajenmu, babu ciyarwa, babu ɗaukan nauyi, babu kaza. Su ma kuma matan barista ba su da kirki, wasu daga cikin su ba kirki ba ne da su. Mata yanzu abin da yake gaban su duniya. In kana da duniya kai ne mutum, wanda bai da duniya ba mutum ba ne. Wallahi malam, mutum zai zo ya ba da doka a gidansa, in dai bai da kuɗi wallahi ba za a bi ba. A gaban ka za a ce ba za a yi ba, kai din banza ka isa. To ya za ka yi? Za ka sallame ta ne ta tara ma 'ya'ya 15, 20 ɗin banza? Ba za ka iya sallamanta ba. To haka suke wulaƙanta mazajensu, ga rashin kulawa da hakkin aure, ga cin amanar aure a wajen wasu matan, ga sata wasu matan, ga yaudara wasu matan, ga rashin ladabi da biyayya. Mutum ya zo a gidansa bai isa ya zama uba ba, bai isa ya zama yana da fawa ba, da waɗanda suke da alaƙa da wasu mazajen ma mijin bai sani ba. Ga 'ya'yan shegu da ake tarawa, mutum yana da matarsa, matarsa ta je ta yi zina, ta ɗauko wani ciki wanda ba namijin ba, ta ajiye maka kuma ka tarbiyance shi a dolen dolen ka. Duka waɗannan abubuwa ne, magana ta Allah, duka ɓangarorin suna da matsaloli. Amma kamar yadda ka faɗa, ni kam na sani, bari in gaya maka kuma duniya ta ji. Wallahi malam, an daga nan zuwa shekara 10 a iya sani na, in dai ina nan, in dai waya ta a buɗe take, to babu rana guda ɗaya da mace ba za ta bugo min ba, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, tana kuka akan matsalar ta, matsalar mai gidanta, matsalar surukar uwar miji, matsalar uban miji, rashin cin abin, rashin samun abinci, ko ta WhatsApp ko ta Facebook page na ko ta waya, babu wannan ranar. Kuma wallahi ba ni kaɗai ba, duk malamai masu da'awa suke karantarwa a iya sani na dai a Najeriya, wallahi ba za su iya irga ma irin koke da mata suke buga musu. Kai malam, ana cutar da mata malam.
Malam, akwai abun da mutane suke yaɗawa, Wai su ce wai idan kana talaka, in kana da mace ɗaya ka ƙara, in baka yi arziki ba kana da ɗaya ka ƙara biyu, in baka yi ba ka yi uku, huɗu.
Ba haka ba ne. Wasu suna cewa wai hadisi ne, ba hadisi annabi ne. Ai hankali ma bai zai ɗauka a ce kana cikin talauci, to ya za a yi kana talauci, me za ka samu kuɗin sadaki?
Ka ƙara ma kanka nauyi.
Kana cikin talauci baka da kuɗin sadaki, to ina za ka samu kuɗin ka ƙara? Kana cikin talauci ka ƙara wata mata, to in ka ƙara ta ina za ka ajiye ta, ina za ka bata? Ba haka ba ne, ba annabi ba ne ya faɗi wannan magana. Kawai dai mutane su yi ƙoƙari su daina danganta wa manzon Allah abin da bai faɗa ba.
Madalla, kamin mu rufe, Adamu Sa'adu, ban sani ba akwai tambaya, duk da ne to yana damu.
Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Hausa Bakwai tauraron al'umma, da fatan an wuni lafiya. To barkan baya ya barista. To malam, mun maka sannu da zuwa ba, mun maka sannu da zuwa malam.
Sannu.
Malam, mun je Francois, mun ji wa'azi, mun ji daɗi akan mata kai mana. Mun je uwar malam ko malam, mun ji wa'azi, mun ji daɗi kai mana wa'azi akan yan bidi'a kai mana. Malam, mun je masallaci kai wa'azi, mun ji daɗi duk. To malam, hutuba Juma'a malam, mun ji kai ta magana yan ƙwaya da yan banga da yan shisha masu shan giya. To malam, abu ɗaya san da baka yi mana ba. Malam, baka yi mana wa'azi akan su Freeman ba.
Me?
Freeman da masu ci da ceto su je wurin gwamnati su ga buɗe sunan talakoki su zo suna ta gina kansu. To malam, wannan wa'azin ne ban ji ba. To ga shi ma muna shirin tafiya Ƙofar Sarki. Mu je mu ji wa'azi, gara gaya musu don muna da yanci da ceto a cikin aya ɗaya akan gwamnatin malam.
Allah ya sauke.
Kan suna kusa da kai ma suna cin ka.
Allah ya sauke.
To ba kai mana ba, gara kai mana wannan.
Allah ya sauke.
To malam, na ga shi kan ne maka barka da zuwa. Shi mu mai Ƙofar Sarki. Ni ce naku Baba Zuwaira, Ango Kusan ba. Salamu alaikum.
Mamata, muna godiya, insha Allah muna na Ƙofar Sarki, wato tana nufin yan damfara.
Na gane. Na gane. Ba damuwa, dama in an zo wa'azi ba lalle mu iya tuntun ya iya faɗan komai ba. Gobe za mu tafi Yawunde insha Allah ta'ala, cikin wa'azukan da za mu yi bi idinillahi ta'ala za mu shiga za mu tattauna. Daman shi mai wa'azi ai komi na barna yana faɗa. Albishirinki insha Allah, ki kwantar da hankalinki, za a yi, muna fatan dai in an yi Allah ya sa albarka a ciki.
Madalla.
Na'am.
Akwai na gaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, ina maka maraba da zuwa wannan fili mai albarka na gidan talabijin namu na Hausa Bakwai.
Sannu da zuwa, mun gode.
Mai magana Muhammad Saminu ne daga jihar Makurdi, tarayyar Najeriya.
Makurdi, Benue ko?
A har kullum dama a tsari na shugabanci, malam, mutumin da yake da alaƙa da ilimin addini shi ne laifinsa yake zama laifi, ba wai mutumin da yake ɓata gari wanda ba shi da daraja, ba shi da kima a idon mutane ba.
Na'am. Na'am.
Ko a layi ne yau aka ce an san ka a matsayin limami, kai kake wa mutane sallah, sai aka ganka da budurwa, wata yarinya ta ƙare maranta, kuka faɗo cikin anguwa ko kuma kuka aka tsince ka a wani guri, to naka zai iya zama magana. A daidai lokacin da wani daga cikin yaran anguwa zai zama ɗakin shi ma wata za ta zo da safe, wata za ta zo da rana, wata za ta zo da yamma, ba zai zama abin magana ba. Dole haka za a yi, kuma haka ne mai yi zai yi. Babban taimakon da yanzu ya rage ku yi mana malam shi ne, ya kamata a ce yanzu a cikin ku ne muke da sanatoci, muke da House of Reps, muke da gwamnoni, muke da dukkan wani mukaman nan, kuna da kowane irin designation, kuma za mu zaɓe ku. Idan mutum ya ga dama ya ce mun zaɓi malami, in ya ga dama ya ce mun zaɓi kaza, in ya ga dama ya ce malamai sun shiga harkar addini, wannan damuwar shi ne. Amma mu mun san babu wanda ya cancanci ya zama shugaba in ba mai ilimin addini ba. To kana me za a yi adalcin ma tukuna? Da me tunani za a kyautata ma mutane? Da tunanin duniya kawai ko ko da tunanin sanin duniya da lahira? Malam, shawara ne ya rage naku a gurin ku, ku zauna ku ya ku.
To Allah saka alkhairi.
da Ku mana da ɗaya a ce Gombe mun karɓa, wani shehin malami ne a gurin. Bauchi mun karɓa, wani shehin malami ne a gurin. Jigawa mun karɓa, wani shehin malami ne a gurin. A ga abin da mutane ba sa tunani kuma su ga shi yake faruwa. Kamar irin yadda yanzu ya faru a ministry ɗin.
To Allah saka da alkhairi, mun gode ƙwarai da gaske.
Na'am.
Saƙonka ya iso kuma mun gane me kake nufi da sauransu.
Na'am.
Ƙarin bayani shine ɗan uwa shi yana da kyakkyawan fahimta. Shi abin da yake faɗa shine yawanci abin da mutane suka ginu a kai, kowane mutum yakan iya zuwa ya barna ya duk abin da ya shi ba za a ce mai komai ba. Amma malamin addini Sai a Eh, wannan haka yake ɗabi'ar mutane, amma ba daidai ba ne.
Da ya ɗan yi kuskure shi kenan.
Shi laifi ai daidai yake a wajen Allah, da wancan da jahili da mai ilimi duk sunansa laifi, duk sunansu sun aikata zunubi. To abin da muke so mu fitar wa mutane shine, kuna yi wa kafirai aiki, kuna yi wa Yahudawa aiki, kuna yi wa maƙiya Allah aiki, ta yanda idan wani mai addini ko yaya yayi ƙoƙari ya shigo ya ba da gudunmawa a cikin al'ummarsa, sai a yi masa ca. Alhali muna ganin fasto fasto a cikin gwamnatin nan, billahi azimu ba za mu irga ministoci da sanatoci ba, shiru kake ji, ba wata coci da za su zage shi.
Abinda Malam Sanusi Khalil ya faɗa.
Yau amma mu abin da zai baka bakin ciki shine ɗan uwanka musulmi shine za su fito, sun iya Facebook, sun iya WhatsApp, sun iya sharri, sun iya gaba. To haka malamai za su yi ta wa'azi suna faɗakarwa. Shi abin da ɗan uwa yake nufi, kada wannan ya damu malamai, kada ya damu masu faɗakarwa su akan wannan. Abu na biyu, shawararsa tunani ne mai kyau daidai gwargwado, amma ba zai yi duka malamai kowa ya je shiga harkar gwamnati ko harkar siyasa ba, ba zai yi ba. Yanzu abin da nake yi idan na je na shiga wannan al'amari, wa zai mun a masallaci na? Da'awar da nake, yawon da nake ina karantarwa, ko almajirai da nake haddatarwa Qur'ani ko me, wani ba zai zo yayi ba. Da haka wancan da aikinsa, kowa da aikin. Abin da Turawa suke cewa division of labor, a rarraba aiki. Ni kam na fi ba da shawarar malaman addini su tarbiyyantar da ɗalibai a ƙarƙashin su masu tsoron Allah, su wakilta su, su tura su su fita gwamna, su tura su su fita sanata, su tura su su fita kaza. Ai ba dole sai malami shahararre wanda ya yi hadisi, ya yi ilimi, yake ba da fatawa, yake da ayyukan al'umma ba, ya bar wannan aikin nasa ya je ya fito wani abu, kuma wannan abin da yake yi ya zubar da shi, wataƙila ba wani wanda zai iya tsayawa a kujerarsa. Amma wannan kowa ma zai iya Tarbiyya, abin da malamanmu ya kamata su yi shi nan, kada mutum ya damu, ya gina wasu, ya gina ɗalibai, ya gina waɗanda da za su zo su yi.
Sai ya iya tura.
Yanzu alhamdulillah, cikin taimakon Allah, akwai yan uwa da mun taimaka musu shawarwari cikin ɗaliban, sun zama sanatoci, wasu sun zama yan majalisa, kuma suna jin a ransu cewa suna mana addu'a cewa wane ne ba mu shawara, wane taimaka mana. Kuma bari sa ka gane wani abu guda. Tunanin wannan dan uwa tunani ne mai kyau daidai gwargwado a iya fahimtarsa. To amma bai zai duk malaman addini su tattare su je su shiga harkar siyasa ba, bai zai yiwu ba. In suka bar masallatansu, suka bar wurin karatunsu, wa zai je yayi? Waye zai ce a ji tsoron Allah? Wa zai ce a bar kaza, a bar kaza? To amma in sun tanadi wasu zai. Abu na biyu, ba su da kuɗin da za su yi. Yanzu siyasa a Najeriya kake gani, kuɗin fam ma ya gagare ka.
Wallahi.
Malaman ka, masallacin ka, ɗaliban ka za su tara maka? Ba su tara maka ba. In ka ce kuma su haɗa maka kuɗin, ba lallai ba. Amma dai tunanin in an canja shi kamar yadda ɗan uwa ya faɗa, wallahi za a samu nasara, ba ƙaramar nasara ba. In dai har Kirista ya yadda a coci zai tura fastonsa ya je ya wakilce shi, ni ban ga dalilin da musulmi za su zo su yi baƙin ciki wa kansu, su nuna damuwa, su ƙi su taimaki ɗan uwansu ba, sai a bar mutanen banza masu shaye-shaye, masu neman mata. Kuma idan sun zo sun ci zaɓen, mu zo muna zagin su. Sai a zo ana ta magana a mumbari, ai an ga gwamna kaza ya je coci, ai an ga wannan kaza ya sha giya, ai an ga wannan yana rawa, ai an ga. To ina mutanen kirkin da kuka bar su? Duk inda mutumin arziki yake a Najeriya, in ya fito ya ƙasa ake yi. Wannan tunanin sai mun gyara shi wallahi. Dole mu nemo mutanen kirki a cikin mu, mu taimake su, mu ba su kuɗi, mu tara musu. Wallahi barista, abin da nake faɗa kwanan nan nake karatu, na ce wallahi siyasar Najeriya nan sai mun gyara ta. In ta kai ga nan gaba za mu rinka neman taimako fi sabilillahi da ƙoƙo a masallacin mu, mu saya wa wani fam na sanata, mu saya wani fam na ɗan majalisa, mu tura shi ya zama wakilin musulunci. Wallahi sai mun yi. In ko ba haka ba, in dai ustazai za mu zo mu zauna a gida ba mu da aiki, sai dai wani ya hau mu zage shi, wani ya hau mu huɗu ba a kansa, wani ya hau a ce sai kawai wani fa sai ya zo ya ce wallahi a ragargaje su, wallahi malam ai kata kata da su. To ina wanda muka tanada? Ba ma yi, muna da matsala. Da haka dan uwa daga jihar Benue, Allah maka albarka, kana da tunani mai kyau. Ni dai iri na da sauran malamai abokananmu muna da wannan tunanin, in Allah ya sa da taimakon Allah sai mun samar da gyara. Kuma a yanzu haka akwai 'yan siyasa masu kishin addini sun fito, kuma Allah ya ba su nasara.
Madalla, malam, mun zo ƙarshen tattauna. Malam, ka zo Kamaru, ka zo da'awa ranar Laraba, ina fatan insha Allah za ka kasance a hanya ko kuma a Najeriya. Malam, a kwanakin da kai a Duwala, ka zo Hausa Bakwai, ka yi da'awa, an kai ka gurare da dama, ka gana da mutane, ka yi da'awa. Malam, me za ka ce a kai?
To mun ɗan yi na abin da za mu yi barista, ka kan ba mu abin, wallahi mu yi bacci ni'imar da Allah ya mana ai ba mu biya ba malam. Mun dai mun ɗan jajjagula, mun yi ɗan abin da za mu yi, muna kan yi insha Allah tabaraka wa ta'ala. Gaskiya na ji daɗin Kamaru nan, ba shine farkon zuwa na ba, amma na ga ana son addini. Ni ina albishir ne wa mutanen Najeriya, ku sani wallahi tallahi Kamaru akwai addini.
Malam, Kamaru akwai musulmi, a Kamaru akwai masu son Allah. Malam, Kamaru suna buƙatar malamai su rinka shigowa suna da'awa. Gwamnatin Kamaru ba ta hana wa'azi. Gwamnatin Kamaru, Allah ya mata albarka, daidai gwargwado ba su takura mana ba. Wallahi malam, 'yan sanda sun raka mu, sojoji sun raka mu. Ko yau ɗin nan muna program, sojoji ne, manyan sojoji suna wucewa sai suka tsaya suka ce, "Me ake yi?" Sai aka ce musu, "Ai wannan malam ne yake wa'azi." Suka ce, "A to mu ma ku karar da mu mana." Abin mamaki wallahi. So alhamdulillahi, kuma na ga wani abu mamaki jiya da daddare, barista, muna wa'azi a Masjidu Tuqa.
Masallaci.
Lokacin da muka zo akwai waɗanda ba musulmi ba, suna yin kaɗe-kaɗen saboda ka san ana Kirsimeti, suna walima, sun yi biki. Wallahi suna zuwa da suka ji na ɗaga lasfika na fara, yan agaji suka ce, "Da Allah babban malamin mu ne ya zo, ku ɗan ɗaga mana kafa ku ba mu dama." Wallahi malam, haka suka ajiye spikunsu da kayan kiɗansu da giyarsu da komai suka zauna, kowa ya yi tagumi suka yi shiru.
Haka ne.
Sai da na share awa 1 da rabi malam, ko speaker ba su hura ba. Na ce, "Malam, ashe haka kuke zaman lafiya a Kamaru da musulmi da wanda ba musulmi ba?" Abin ya burge ni ƙwarai da gaske. Kuma yanzu wani jiya yake gaya mun, ya ce a nan cikin Duwala wata mata ba musulma ba ne, ita ta ba da katafaren fili, yanzu ana gina masallaci na Juma'a wurin. Ba musulma ba ce ba. Wasu suka yi mata magana, sai take cewa, "A ai ita me za ta yi in dai bata bayar aka yi masallaci ba?" A ce wanda ba musulmi zai ba da guri a gina masallaci. Gaskiya wannan yana nuna cewa jihar ƙasar Kamaru akwai zaman lafiya, kuma muna muku addu'a Allah ya ƙara muku zaman lafiya. Gwamnatin ku kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya ainihin riko da hannunku, ya taimake su. Min ma mi Fullo, e Kamaru woodi Fulɓe. Mi ɗon salminama ɗo moɗon Fulɓe Kamaru, julɓe Kamaru. Alhamdulillah, mi wari Kamaru, mi wari Duwala, mi dillay Yawunde jango inchallahu ta'ala. Mi waɗay wa'azu e Yawunde e toye e Baminda. Alhamdulillah, en getti Allah, en getti annabijo Allah, yettoore Allah subhanahu wa ta'ala. Mi ɗon waɗa du'a, Allah yaafo en, Allah yaafo en, Allah yaafo en, Allah yaafo en.
Madalla.
Barista, ka sa na yi Fulatanci, me yasa baka tambaye ni da Fulatanci ba tun da? Woɗi, Allah hokku jam, Allah waynu baraji, Allah hokku juutal balɗe, Allah hokku en albarka.
Allah hoore jam.
Woɗi, madalla, en getti wallahi, alhamdulillah.
Madalla. Masu kallo da sauraro, insha Allah a nan muka zo ƙarshen ɗan tattaunawan da muka yi da Reda Malam, saboda ana jiran shi a ƙofan gidan sarki, babban wa'azi na bankwana a birnin Duwala. Malam, mun gode, da fatan za mu ci gaba da kasancewa tare. Insha Allah malam, idan zan zo Najeriya wata mai zuwa, insha Allah za mu yi shiri akan wasu abubuwan, Allah ya so ya yarda. Masu kallo da sauraro, muna gode muku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ku ci gaba da kallon Hausa Bakwai, za ku ga shirin Ƙofan Sarki yanzu insha Allah. Assalamu alaikum.